Sabai lala. Ali Obaya, Ali Madawi.
Tirkash, ina ma'abota kallon wasan damben gargajiya, albishirinku, musamman masu kallon dambe a jihar Kaduna, a gidan damben Umar Fiyalu da ke 'yan tsintsiya a jihar Kaduna, Najeriya. Ko kun san gagarumin damben mota nan da ake fafatawa a jihar Kaduna ya kusan zuwa ƙarshe, wanda aka kusan zuwa zagaye na kusa da na ƙarshe, wanda za a fafata zagaye na kusa da na ƙarshe ranar Asabar zuwa Ladi a gidan damben Umar Fiyalin da ke 'yan tsintsiya a jihar Kaduna. Wannan dambe kun san an fafata ɓangare uku tsakanin kudu da arewa da gurmaɗa, an rairaye an zub da mazaje, wanda ya rage saura mutum huɗu. Ɓangaren kudu saura mutum biyu, ɓangaren arewa ma saura mutum biyu. A ɓangaren kudu saura dan Alimba ta Isaka da Tofik Dogon Ebola, a ɓangaren arewa kuwa saura Bahagon yan sanda da Sakwara Shagon Habu. To wannan dambe a su ne za a fafata semi final. Wannan semi final, wato dambe na kusa da na ƙarshe kenan, za a fafata shi ranar Asabar zuwa Ladi a nan gidan damben Umar Fiyalu da ke tsiya a jihar Kaduna, Najeriya. Ganin hakan ne yasa na tattauna da mai gidan damben, wato Umar Fiyalu, domin ku ji daga bakinsa koya wannan dambe za ta kaya tsakanin mazaje huɗu, wato Tofik Dogon Ebola da dan Alimba ta Isarka ɓangaren kudu kenan, ɓangaren arewa kuma tsakanin Bahagon yan sanda da Sakwara Shagon Habu. Koya wannan dambe za ta kaya? Mun tattauna da Umar Fiyalu domin ku ji daga bakinsa yanda wannan dambe za ta kasance ranar Asabar zuwa Ladi. Ma'abota kallon wasan dambe, kar ku bari wannan gumurzu ya baku. Bahagon yan sanda dai kun san jarumi ne, dan Alimba ta Isarka ma kun san jarumi ne, Tofik Dogon Ebola kuwa kun san namiji ne a harkar dambe, aka Sakwaran Shagon Habu ma shi ma namiji ne a harkar dambe. Ku zo ku kallon yadda wannan dambe za ta kaya. Ma'abota kallon wasan dambe, kar ku bari a baku labari ranar Asabar zuwa Ladi a gidan damben Umar Fiyalu da ke yanzu a jihar Kaduna, Najeriya. Sai kun zo. Ga ƙarin hasken Umar Fiyalin kamar haka.
Wannan semi final da ya ƙarin hasken kawai da zai yi na shi shine mu garin mu Kaduna garin ruwa ne gaskiya. Mun sa semi final din ranar sati, idan Allah ya ikon shi an yi ruwa za a yi shi ranar Lahadi. Wanda suka rage tsakanin arewa akwai Bahagon yan sanda, akwai Sakwara, a kudu kuma akwai Alambata Isakka, akwai Tofik. Kaji wanda suka rage kenan. Kowa zai yi zaɓe a cikin su. Za mu zuba sunan kudawa, Bahagon yan sanda zai je yi zaɓe, to wannan Sakwara shi ma zai je yi zaɓe.
To misalin aka yi wannan zaɓe a ranar za a yi damben ko kuma za a daga damben kashi?
A ranar za a yi damban, ranar sati za mu yi zaɓe, kuma ranar sati za mu yi dambe.
Menene yasa ba za a yi zaɓen ranar, a ce za a yi zaɓe yau kashe gari a buga?
Abin da yasa idan dambe ya zo karki haka, idan kai zaɓe kafin dambe, wani yana iya zuwa ya ma wani mugun aikin da ba zai ma iya yin damben ba. Shi yasa muke bari sai ran da za a yi a wurin sai mu yi kuma a yi damben.
To misali wanne jan hankali ko kira za ka yi ga masu kallo?
Kira hankalin da zan yi da masu kallo shine yanzu dai dambe ya zo ƙarshe, kowa ya ɗauki kaddara, dan yanzu shine asalin ƙarshen dambe ta yi zafi. Duk wanda aka bayyana shi ya ɗauki kaddara, shine kawai kijan hankalin da zan yi ma 'yan kallo.
Mu dai namu daga ƙarshe sai mu ce Allah ya ba mai rabo sa'a. Ma'abota kallon wasan dambe, sai kun zo.
A dare.
Babu kai mai zafi ne, kuma akwai abokin damben Karabe, shi ma mai zafi ne. Na san dai wahala ce bata haɗo ku ba. Ya kake da ƙwarin gwiwa wannan dambe?
A yanzu ta shine ai mota tana waje na, in ta shine in ta wannan ne ai Allah dai ba da sa ai wasan.
Akwai ƙwarin gwiwa.
Gama lafiya, akwai ƙwarin gwiwa sosai ma.
Allah ba mu san mota. Kai dan dambe da kake bugawa Jamus kuma kana da zafi, ya kake kallon nasara a wannan damben mota za a fafata a nan garin Kaduna?
Allah ya ina sa ran wannan mota ta arewa ce, kuma muna roƙon Allah masoya 'yan kallo namu na arewa cewa mu da Allah muna sa ran za mu kawo wannan tun daga an ga bakon 'yan sanda ga mun duka su bakon aure ayyuka, muna da masu zafi, kuma muna sa ran aka cin mota ga sa watan dan manza, watan dan manza ma na ciki, watan mamman na ciki. Hako ai mu ba za mu kasa gwiwa ban Allah ya da, saboda kawai da kaga wannan damban Allah ya sa mu ci wannan motar ba, to ka san duk abin da ka gawa daga Allah ne, amma muna sa ran Allah ya da wannan motar za ta zo arewa.
Aliyu, akwai Gurmaɗa masu zafi, akwai Jamus masu zafi, duk da haka kuna da ƙwarin gwiwa?
A ba su waye Gurmaɗa? Ai ni Gurmaɗa nake gaya ma, Gurmaɗa sun zama labari. Gurmaɗa duk wani Gurmaɗa na shata mai layi wallahi ba kowa. Gurmaɗa ai ka sani ni na iya yaƙin su daga manyan sakanan su, wallahi tallahi Gurmaɗa ba hab sun zama labari wallahi. Ai sai dai in ban ma nan ga ba ko ga wata dan maza ga ni ga wata mamman ga su waye ga su ba ko Audu Argungun arewa ce ba aka ce ma arewa arewa ne.
Aliyu, Allah ba mu sa'a. Sojan Kyallu, kai Gurmaɗa ne, gashi ka zo buga damben mota a garin Kaduna. Ya kake da ƙwarin gwiwa wannan cin wannan mota?
Ina da ƙwarin gwiwa sosai game ga wannan damben gasar. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, kuma ni na sa nasara a cikin zuciya na.
An san Gurmaɗa ba sa tsoro.
Ba gudu ba ja da baya, ba tsoro ba kai, ba sulo ba kayan sulo. Da yadda ya Rasulullahi, wannan motar ta zama tamu da yadda mai sama Allah. Allah da ya ba mu sa'a.
Sunanka?
Assalamu alaikum uwa, sunana Sunana Dogon Awilo.
Buɗe murya. Dogon Awilo, kai Gurmaɗa ne, kana cikin damben mota na garin Kaduna. Gashi ka zo Kaduna, kana da ƙwarin cin wannan mota?
Eh, gaskiya ina da kwari, babban babban ma kwari, saboda ina tare da Allah, ina tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina tare da uwaye.
Akwai ƙwari fa.
Gaskiya kwari.
Akwai irin su Bagon 'Yan Sanda, akwai su Rabe, akwai su Dan Ali.
Rabe muna dambe da shi da ba ma tun nan ba sosai, ya sani muna dambe da shi ya to kuma wannan Ba na shakka kowa gaskiya, a wanda a dai yanzu wanga lokacin gaskiya kowa ya ba na shakka, sai dai zuwan nan kawai, ka san muna namu, Allah na nashi.
Yanzu baka shakka sa? Dogon Gyallu, kai sarkin damba ne, gashi ka zo da yaran ka Kaduna za su buga damben gasa. Ya kake ganin, kai coach ne, kai ne coach ɗinsu, ya kake ganin wannan yara da ka zo da su? Kana ganin akwai ƙwarin gwiwa za ku ci wannan mota?
To, ka san shi damben gasa gaskiya Allah ke ba da komai, duk abin da an kai a wannan damben to Allah ya ke ba da shi, ko ba haka bane? Amma gaskiya wannan damben akwai maja da yawa sosai ma.
Me majan?
Maja da abin da yasa an ga cewa akwai maja, haka a ce a arewa akwai ba yan sanda, akwai su Dan Ali, su Autan Dan Manzo, su wa da wa a cikin wannan dambe. Eh, sannan a ce mun Gurmaɗa kawai ba ni ba garkuwancin da ba Mai Takwasara a wannan dambe. To kai ka san wannan dambe akwai maja.
To ba ganin garkuwancin da shi amma yaƙi zama ne?
Eh to, wannan kuma kaga rashin bai zana din ba ga shine.
Kuma har kuɗi ma an bashi.
Kaga an bashi kuɗi. To haka ni mu kuma gashi yanzu dai Allah ya riga ya kama, amma me inda rabbana ba wahala.
Akwai ƙwarin gwiwa dai.
In Allah ya yarda sosai ma.
Allah ya ba mu sa'a. Tare da Bahagon Audu Argungu, shegiyar mota. Bahagon Audu, ka zo buga damben mota a garin Kaduna. Ya kake ganin, kai ɓangaren Jamus kake buga wasa? Ya kake kallon wannan dambe da zaka buga na mota a garin Kaduna?
Gaskiya to ba komai, abinda za mu ce wannan damban da Fiyalu ya sa na mota da za a yi garin Kaduna, to muna neman sa'a mu dai arewa da mu ci wannan mota, don gane ga Bahagon 'Yan Sanda, ga Ɗan Aliyu, ga sa'autan Ɗan Banza da sauransu. To da haka muna neman nasara ga Jamus da arewa ta mu da supporter mu gaba ɗaya da masoyanmu. Muna neman sa'a, Allah shi ba mu sa'a mu ci wannan mota, ko ni ko Ɗan Ali ko Bahagon 'Yan Sanda.
Akwai ƙwarin gwiwa ko?
Eh, akwai ƙwarin gwiwa insha Allah, kuma za mu yi nasara da yadda Allah, da izinin Allah arewa za ta ci wannan mota.
Mun gode, Bagon Audu. Bagon Alan Tarara, gashi ka zo buga damben mota a garin Kaduna. Ya kake kallon wannan damben mota da ka zo buga?
Wasan gari sai dai roƙi Allah, Allah ya ba mu sa'a da rabo.
Akwai nasara?
In Allah ya yarda.
Akwai ƙwarin gwiwa?
In Allah ya yarda.
Baka tsoron akwai zarata a gaban ka?
Ba wannan magana.
Eh?
Ko da wa ko da barowa ta haɗu haka take.
Allah.
In Allah ya yarda.
Ai dan bane
Eh, ko da zama minti ne. Rabi Bagon Ebola, kana cikin damben gasar mota na za a fafata a garin Kaduna. Ya kake da ƙwarin gwiwa a wannan dambe?
Eh, ban da ƙwarin gwiwan komai, sai dai ka san shi komai Allah ke yi. Kuma Allah ya mutu gaba da roƙa, Allah ya ba mu rabo sa'a ne, Allah ya sa a lafiya a tashi lafiya, shine fatan mu kawai.
Ku Kudawa akwai ƙwarin gwiwa cin wannan mota?
Insha Allah, garanti ma Allah ya sa ya albarkacin Annabi Muhammad. Ka san komai Allah ke yi ba mutum ba. Insha Allah.
Allah ba mu sa'a. Gashi ka zo Kaduna dan buga damben mota. Ya kake da ƙwarin gwiwa cin wannan mota?
In Allah ya yarda, Allah ke yin komai. Amma insha Allah wannan motar da aka samu Kaduna, insha Allah ina sa
Kudawa kuna da ƙwarin gwiwa cin wannan mota?
Insha Allah.
Akwai ƙwari a Gurma, akwai ƙwari a Gurma, akwai ƙwari a Jamus fa.
Ko su waye a Gurma da ko su waye a arewa, Allah da muna da ƙarfin gwiwa da za mu ci wannan motar daraja Annabi.
Damben gasar mota za a fafata a nan Kaduna. Ya kake da ƙwarin gwiwa wannan cin mota? Dan daga murya. Ka da ƙwarin gwiwa? Kai kana kai zaka ci wannan mota? Akwai ƙwari, akwai su Bagon 'Yan Sanda, akwai su Dan Ali, akwai sauransu. Eh? Allah. Allah ba mu sa'a. To Bagon Cisco, gashi ka zo garin Kaduna buga damben mota. Ya kake da ƙwarin gwiwa cin wannan mota?
Eh, garanti ba mu hidda rai. Don mu duk wasan da za a sa za mu sa rai, sai dai in Allah ya yi ba rabon mu bane sai wasu su ci, amma bakin ƙoƙarin mu za mu yi.
Akwai ƙwarin gwiwa?
Akwai ƙwarin gwiwa Wallahi za a gaya mu Allah, kuma ka san Allah shine mai yi dama.
Za a ga malamai.
Yauwa, ina mu kowa da kowa fatan alkhairi, yan uwanmu da yan damba da yan kallo kudu da arewa da Gurmaɗa, ina mu kowa da kowa fatan alkhairi.
Mun gode, Mun gode dan gobe. Gashi ka shigo garin Kaduna buga damben mota. Ya kake da ƙwarin gwiwa cin wannan mota?
A gaskiya Allah da muna sa ran wannan mota Tamu ce jahar Rasulullahi.
Akwai kwari faɗan Shaddada, akwai irin su Bagon 'Yan Sanda, akwai su Dan Ali, akwai su dogon sojan kyallu da sauransu duka.
To ai mu da kake ganin mu nan ba Bahagon 'Yan Sanda ba, ba wai Dan Ali ba da sauransu. Duk wani yaro da ya zo, ya zo neman fansan mai gidan shi. To amma Allah da muna sa ran su ma ba za su ci nasara a kan mu jahar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni dai ina ma kowa fatan alheri, Ubangiji Allah ya ɗora mu kan sa'a.
Mun gode. Kace me sunanka?
Ɗan Damusan Kudawa.
To dan Damusan Kudawa, gashi kana akwai zakokin Kudawa fa, akwai zakokin arewata a garin nan. To ya kake kallon wannan damben mota da ka zo buga?
To kowa ya mu muka haɗa shi da Allah ya mun gama komai.
Akwai ƙwarin gwiwa?
Na zo da ƙwarin gwiwa 100% da yadda Allah, sai dai a taya mu.
Daga ina ma dai ka zo ne kam?
Ni na zo daga Katsina ne.